Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A Sheikh Imam Abubakar Bauchi ya yi kira mai ratsa zuciya zuwa ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da sauran shugabanni a Najeriya da kuma masu madafun iko game da mawuyacin matsanancin halin da ake ciki a ƙasa Najeriya, duba da irin tsadar rayuwar da mutanen Najeriya suke fuskanta a halin yanzu, wanda zuwa yanzu ta kai ga a wasu mutanen ma cin abinci sau ɗaya a rana yana nema ya gagare su. Sheikh Imam Abubakar Bauchi ya yi kira ga a taimakawa al'umma, musamman talakawa a Najeriya. Ku kasance tare da mu a wannan tasha ta Zumuncinmu TV don jin wannan koke da Sheikh Imam Abubakar Bauchi ya gabatar. A yi sauraro da kallo lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين، وإمام المتقين، وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana gaisuwa na addinin musulunci da kuma fatan alkhairi ga kowa a duk yanda yake, kuma muna fatan Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairi a duk yanda muke. Wannan takaitaccen tsokaci ne zan yi akan halin da al'umma suke ciki a daidai wannan lokaci na wahalar rayuwa da kunci da tsadar rayuwa, wanda dogaro da ayan Alkur'ani wanda Allah Ubangiji yake cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, qaulun ma'ruf wa magfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha aza, ko kuma la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Allah Ubangiji ya ce babu wani alkhairi cikin ganawa da zantawa da 'yan uwa musulmi za su yi tsakaninsu, sai dai in da su yi umarni da kyakkyawan aiki ma junansu, ko kuma wani sadaka, ko kuma daidaita tsakanin mutane. Sannan dogaro da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Huzaifatu ibn al-Yaman wanda al-Imamu Tirmizi ya rawaita, wanda manzon Allah yake cewa: wallazi nafsi biyadihi la ta'muruna bil ma'rufi wa la tanhawunna 'anil munkari, la ta'murunna bil ma'rufi wa la tanhawunna 'anil munkari, aw la yushakanna Allahu an yab'asa alaikum iqaban minhu fatad'unahu fala yustajabu lakum. Ma'anan hadisin shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, na rantse da wanda raina yake hannunsa, ku yi umarni da kyakkyawan aiki ko ku yi hani ga barin mummunan aiki, ko Allah yana dab da ya saukar muku da azaba daga gurinsa, wannan azaban ta zo ta halakar da ku, sannan kuma ku roƙi Allah, Allah ba dai amsa muku addu'an da kuka yi ba. Hakika al'umma suna cikin matsanancin hali da mawuyacin rayuwa, wanda abu ne wanda kowa ya sani. Idan mutum ya ce bai sani ba ma ya yi ƙarya, saboda idan kai baka ciki to wani ɗan uwanka yana ciki, in ɗan uwanka baya ciki wani zumuntanka yana ciki. Dole dai ba zai zamanto wato baka san halin da al'umma suke ciki ba. Hakika Allah Ubangiji ya yi mana umarni da kyautatawa wajen zamantakewa, kuma Allah Ubangiji ya ɗaura haƙƙi akan musulmi akan ɗan uwansa musulmi. Ya ishe mu ishara wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa: al-muslimu akhul muslimi la yazlimuhu wa la yahqiruhu wa la yakhziluhu wa la yuslimuhu wa la yahqiruhu. Maza Allah ya ce musulmi ɗan uwan musulmi ne, ba zai cuce shi ba, ba zai zage shi ba, ba zai tozarta shi ba, in ya gan shi a kunci zai taimake shi. Annabi Muhammadu ya ce bi hasbi mri'in min sharri an yahqira akahu muslima, ya ishi mutum sharri yana walakanta ɗan uwansa musulmi. Annabi ya ce kullul muslimi alal muslimi haram, kowane musulmi ya haramta ma ɗan uwansa musulmi damuhu wa maluhu wa irduhu. To abin da ake nufi da ‘yan uwantaka na musulunci shine jin kai da tausayi, wanda arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Masu jin kai Allah Ubangiji yana jin kansu.
Ku tausaya ma waɗanda suke ƙasa da ku, Allah Ubangiji sai kuma ya tausaya muku. Idan muka lura, lokacin da manzon Allah ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, da ya je Madina, abin da ya fara yi kafin kowane aiki bayan an ayyana gurbi na masallaci da gidan da manzon Allah da ya sauka, shine ya ƙulla al'ukhuwal islamiyya, wato ‘yan uwantaka, aqdul mu'akha tsakanin almuhajiruna da al'ansar. Saboda almuhajirun sun taso daga Makka, sun bar gidajensu da dukiyoyinsu da iyalansu da duk abin da suka mallaka, sun yi hijira sun zo gurin Allah. Saboda haka ba su da komai. Don haka manzon Allah ya ce sahabbansa na Madina, al'ansar, wanda yake da mata biyu zai saki ɗaya, wanda aka haɗa musu ‘yan uwantaka ya aura. Wanda yake da dukiya zai raba biyu, zai ba ma wanda aka haɗa su ɗan uwantaka daga wanda ya hijira daga Makka. Wanda yake da gona zai raba gonan biyu, zai ba ma ɗan uwansa da aka haɗa su ɗan uwantaka wanda ya zo ya yi hijira daga Makka. Abinda manzon Allah ya fara yi kenan, sabila da shi ‘yan uwantakan musulunci ƙarfinsa ya fi ‘yan uwantaka na nasaba. Me yasa Allah ce innamal mu'minuna ikhwa, bai ce innamal mu'minuna ikhwan ba, sai ya ce ikhwa, muminai ‘yan uwa ne? Sabila da ‘yan uwantakan imani da musulunci ya fi kowane irin ‘yan uwantaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi a wani hadisi ya ce innamal mu'minuna fi ta'atufihim wa tarahumihim ka jasadin wahidin idza ishtaka udwun tada'a lahu sa'irul jasad bil humma was sahar. Manzon Allah ce su fa muminai wajen tausayin junansu da jin kan junansu kaman jiki guda ɗaya ne. Idan wani gaba ya kamu da ciwo, duk sauran gaɓoɓi sai su kamu da ciwo da zazzaɓi. Kamar misali, idan yatsanka yana ciwo kana kakkare, to da ka ga duk jikinka ya ɗau zazzafi da zafi. To haka fa mumini yake. Idan wani ɓangare na mumini ya samu cutuwa, to mumini yana cikin tashin hankali, sabila da ya ga ɗan uwansa mumini ya samu mafita. Ko almuminu bil mumini kal bunyani yashuddu ba'dahu ba'dan, da mumini da mumini kaman gini ne, shashi yana ƙarfafa shashi. To yanzu yaya za mu yi da wannan umarnin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce la tamurunna bil ma'rufi wa la tanhawunna anil munkari aw la yushakanna Allahu an yab'asa alaikum iqaban minhu fatad'unahu fala yustajabu lakum? Manzon Allah ya ce ku yi umarni da kyakkyawan aiki ko ku yi hani da mummunan aiki, ko Allah ya turo muku da azaba daga gurin shi, kuma ku roƙi Allah, Allah ba zai amsa muku ba. To wallahi, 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 halin da ake ciki sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin wallahi da yawa waɗanda suke raye suna fatan ma da ma sun mutu, da ma ba su raye ma, saboda wahalar rayuwa. Muna da ƙarancin cuɗanya da jama'a, ba mu san abubuwan da yake faruwa ba da yawa. Sabiya da mu da mu ɗan ci mu sha, a haka ma muna kokawa, da mu ci mu sha da sauransu. Amma waɗanda suke cikin musiba da bala'i, wallahi idan aka kawo maka labari abu ne mai tada hankali da barazana. Nan nan a social media idan ka buɗe za ka ga abubuwa iri-iri wanda an kai matuƙan da wato wahalar rayuwa yana zarewa mutane imaninsu. Dama dai duk wanda aka raba shi da imaninsa, to dama dai imanin nasa abin a duba ne. Amma wahalar rayuwa yana raba wasu da imaninsu. Wahalar rayuwa a wannan yanayin sai ya sa mutum ya yi riddama. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah kiyaye mu, Allah ya tsare mana imaninmu, kuma Allah kar ya ɗaura wa musulmi jarraba wanda zai sa ya bar addininsa. Saboda haka abu ne da ya zamo dole mu koma mu duba mu ga yaya manzan Allah ya yi umarni wajen zamantakewa. Shi fa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba ma musulmi da musulmi ba, manzan Allah hatta tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, manzan Allah ya ƙulla wannan yan uwantakan na jin kan. Ba wai sai ma musulmi ba, ko kirista ne kake makwabtaka da shi, ko pagan kake makwabtaka da shi, ko banasare, kowane irin addini kake makwabtaka da shi, in sunansa mutum, to yana da haƙƙi na mutuntaka na zamantakewa tattare da kai, yana da haƙƙin kyautatawa tattare da kai, yana da haƙƙin jiwar makwabtaka tattare da kai. Ballantana ma ɗan uwanka musulmi. Wannan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku ba zai zama mumini ba sai ya so ma ɗan uwansa abin da yake so ma kansa. Abun fa da wannan hadisin yake nufi, yanda baka son ka tozarta, to haka ba da ka so ɗan uwanka musulmi ya tozarta ba. Yanda baka son iyalanka su jikata cikin wahalar rayuwa, to haka ba da ka so iyalan wani su jikata ba. Yanda ba da ka so ka zauna da yunwa ba, haka ba da ka so wani ya zauna da yunwa ba. Duk abin da kake so ma kanka na jin daɗi da nutsuwa, to haka kake so ma ɗan uwanka musulmi. Wannan fa shine abin da ake nufi da imani fa. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku ba zai zama mumini ba sai ya so ma ɗan uwansa abin da yake so ma kansa. Ya ku ƴan uwa musulmi, yanzu idan da za mu yi amfani da waɗannan hadisan na manzon Allah, wallahi wallahi wannan halin da muke ciki ba fa ma sai an je ga shugabanni ba, daga kanmu matsalan za a fara samun mafita, a fara samun magani. Saboda muna da makwabta wanda kila mu mun ci mun koshi, waɗannan makwabtan ba su ci sun koshi ba, ba mu ma san halin da suke ciki ba ma totally. Muna da 'yan uwa dangi wanda waɗannan 'yan uwan suna cikin matsanancin hali, wanda akwai mutum ɗaya wanda a danginsa zai iya zaɓen mutum 100 ya ɗauki nauyin kunci da wahalar rayuwa da suke ciki. Amma kowa idan dai gobara ya tsallake gidansa ya je ya kama gidan kowa. To mu san cewa Allah Ubangiji ya riga ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. Shaiɗan kullum yana muku alƙawarin talauci ne, yana muku tattalin talauci ne, yana son ku wahala ne. Saboda haka idan za ku yi abin alheri sai ya hana ku. Saboda haka in za ku yi abin alheri sai ya kawo muku zumɗe a kunnanku, ya ce in kun bayar ba za a gode muku ba, idan kun bayar ma ai ba ku warware matsalan ba, in kun bayar ma da a dawo muku gobe, in kun bayar ma dukiyanku zai ragu. Wallahi shedan ne yake mana talalan talauci. Duk abin da zaka tara shi a duniyan nan ma Allah zaka tara, ka bar ma Allah. Iyakan bukatunka na duniyan nan shine ina ka ci ka sha ka yi sutura. To duk abin da ka tara wanda ba ci ba, ba sha ba, ba sutura ba, kana taskance ma Allah ne. Kuma wannan abin da kake taskance wanda ka mutu ka bar shi ma Allah, sai Allah ya ga dama ma 'ya'yanka su mori wannan. A sama wani zai iya zuwa ya ɗauka ya wuce kawai, ka gama tarawa ka wahala. Abin da ka ba ma wani fa shine abin da kai ka ba ma kanka fa. Allah da ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifuhu lahu ad'afan kathira. Waye zai ba ma Allah rance, rance mai kyau, Allah ya ninninka mishi? Yau Allah ya ce yana neman rance a gurinka ka hana shi? Allah da ya baka, allazi khalaqaka fasawwaka fa adalaka fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Allah da ya baka duk abin da kake da shi ya ce yana neman rance a gurinka ka hana shi? Allah da ya baka duk abin da kake da shi ya turo wanda bai da shi. A cikin alhadisul qudsi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah Ubangiji zai yi shela ya ce ya kai bawana, na ne muka ciyar da ni baka ciyar da ni ba. Bawan sai ya ce ya Allah, yaya na ne ka nemi na ciyar da kai, kai Ubangiji kana ci ne? Sai Allah ya ce ya kai bawa na wani ya ji yunwa ya nemi ka ciyar da shi baka ciyar da shi ba, kuma da ka ciyar da shi da ka same ni a gurinsa. Sannan Allah ya sake ce ya kai bawa na, na nemi ka shayar da ni baka shayar da ni ba. Sai ya ce ya Allah, kai kan ai kai ne mahalicci kuma baka da kini, kana ci baka ci baka sha, ya Allah, ta yaya za ka sha? Allah ya ce wane ya nemi ka shayar A yi haƙuri saboda yanayin abin sauti ɗin, cajinsa ya ƙare. A taƙaice, abin da muke kira zuwa ga 'yan uwa musulmi shine kowa ya yi amfani da abin da Allah Ubangiji ya bashi. Liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Kowa ya bayar da gwargwadon abin da Allah ya bashi. Kowa ya bayar da gwargwadon abin da Allah ya bashi. Abin da zaka fara dubawa shine ka duba kai a matsayinka wani ƙarfi Allah ya baka, wani dama Allah ya baka, to kai amfani da wannan dama. Kar ka ce sai wane, sai wane, sai wane, kana jiran sai wane da wane yayi. Ka fara yin umarni ma kanka. Mai hankali shine wanda yake fara yin nasiha ma kansa kafin ya yi ma wani. Allah ya baka 50,000, to a 50,000 dan ka cire 10,000 ka ba ma Allah, ba ka yi asara ba. Kuma abin da ka ba ma Allah ɗin nan, Allah zai maye maka. Sabila da Allah Ubangiji, duk gari idan ya waye, Allah yakan turo mala'iku guda biyu. Mala'ikun ɗaya yana ce Allahumma a'ati mumfikan khalafan, ɗaya yana ce Allahumma ati mumsikan talafan. Ya Allah, wanda ya ciyar ka yalwata masa. Ɗaya kuma yana ce ya Allah, wanda ya ɓoye ya hana, ka talallatsa dukiyansa, ka wargaza arzikinsa. Duk gari idan ya waye, Allah yakan turo mala'iku guda biyu. Ɗaya yana fatan Allah ya yawaita arzikin mai bayarwa, ɗaya yana fatan Allah Ubangiji ya tarwatsa arzikin wanda baya bayarwa. Sadaka tana toshe ƙofar musiba. Sadaka tana buɗe ƙofofin alkhairi. Allah ya ce masalul lazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah ne fa yake faɗan wannan. Wallahu wasi'un alim. Allah Ubangiji ya ce misali Zulfadlil Azim ko wasi'un alim. Allah Ubangiji ya ce misalin wanda suke ciyar da dukiyarsu saboda Allah kamar misalin wanda ya ɗauki ƙwayan dawa ne ko ƙwayan gero ko ƙwayan shinkafa ya binne a ƙasa domin nomawa. Sannan bayan ya binne wannan ƙwayan, ta tsuro wannan ƙwayan, ta fitar da zangarniya bakwai. A kowane zangarniya akwai ‘'ya'yaye guda 100, akwai habba ƙwaya-ƙwaya guda 100. To Allah yana ruɓanya ma wanda ya ga dama, kuma Allah Ubangiji mayalwaci ne, Allah ya yalwata. Mu duba wannan alhadisul qudsi din da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce Allah yana ce ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu ala sa'idin wahidin fasa'alani kullu wahidin mas'alatahum fa a'taituhu ma naqasa zalika fi ma indi shay'an. Allah ya ce ya ku halittuna, ya ku bayina, da na farkonku da na ƙarshenku da mutum ɗinku da aljanunku, dukkansu da su taru, kowa ya daga hannu ya roƙe ni duk buƙatansa na biya. Allah ya ce in na ba ma kowa abin da na bayar ba zai rage komai a abin da yake gurina ba. Idan kuma za a ce misali zai rage, to bai shige kaman a ɗauki allura a jefa shi a ruwa a ciro, idan hujin alluran nan ya rage kogin nan, to abin da na bayar zai iya rage abin da na baku zai iya rage abin da yake wajena. Ya ibadi law anna awwalakum wa akirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada zalika fi mulki shay. Ya ku bayina, da na farkonku da na ƙarshenku da mutuminku da aljanunku da su zamo dukkansu masu tsoron Allah, duk cikinsu ba a samu fajiri ba, Allah ce ba za ku kare ni da komai ba. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma nakasa zalika fi mulki shay. Ce ya ku bayina, da na farkonku da na ƙarshenku da mutuminku da aljanunku, dukkanku da ku zama 'yan iska, ku zama fajirai. Allah ce ba za ku rage ni da komai ba. Allah ce ya ibadi inna ma hiya a'malukum, ayyukanku ne, usiha lakum, nake tara muku, summa uwafiyakum ya, sannan na zo na saka muku da ayyukanku. Faman wajada khairan falyahmadillah, wanda ya ga alheri ya gode ma Allah. Faman wajada ghaira zalika fala yalumanna illa nafsahu, wanda ya ga abin da ba alheri ba kar ya zargi kowa sai kansa. Kana zargin magabatanmu da suke kwance lafiya, muka tashi muka gan mu cikin yalwan arziki da albarka, ba albarkan ɗabi'unsu ne da ayyukansu ya haifar da zuri'a mai kyau ba? Yau idan an taso ana magana za a ce Dangote Shine wanda ya fi kowa arziki a Afirka. Idan an taso ana magana, Najeriya ita ce ƙasar da tafi kowa arziki a Afirka. Idan an taso ana magana a ce muna da wane, muna da wane, muna da BUA, muna da Dangote, muna da AA Rano ne ko wane ne, muna da wane, muna da TY Danjuma, muna da wane. Saboda Allah, mudin shinkafa ₦1,000 da ɗari kaza, masara ta kai ₦1,000, kusan ₦1,000 masara. To yanzu mai ƙodugo idan ya fito ya je ƙodugo, ya yi leburanci ya samu ₦1,000, wallahi 1,000 ba za ta ciyar da shi ba a rana. Wallahi 1,000 ba za ta ciyar da shi ba. Gashi kuma ƙodugon ma babu. Wanda za a koka mishi ma a nemi taimakon shi ba a haɗu da shi ba ma, in an haɗu da shi ma babu. To kuma muna son Allah mu ya ji kanmu, ya ji tausayin mu kenan, ba mu tausayin junanmu. Manya-manya sun kulle ƙofofin saduwa da su gaba ɗaya. 'Yan siyasa lokacin da suke neman mutane shine lokacin siyasa, lokacin da za su zo su nemi ƙuri'a. Amma da zaran an ci zaɓe shikenan sun kulle ƙofofinsu, sun kulle wayoyinsu. Ka musu nasiha ma, ka kira su a waya su ɗauki waya su karɓi nasihanka, babu yanda za ka yi ka sadu da su, balle ka musu nasiha. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To wannan sharri ne na ayyukanmu ya jawo mana. Sharri ne na ayyukanmu ya jawo mana. Kuma duk abin da ka aikata shi cikin son zuciya, innal hawa lahuwal hawanu bi ainihi, son zuciya shine ainihin wulaƙanta. Man yahun yashulul hawanu alaihi, wanda ya wulaƙanta kansa, to wulaƙanci abu ne mai sauƙi. In an wulaƙanta shi ma ba zai ji zafi ba. Duk abin da muke yi na 'yan siyasa su zo mu buɗe musu ƙofofinmu, su saye mu bi thamanin baksin da rahima ma'aduda, sannan su kama hanya su tafi, daga nan su kulle wayoyinsu da ƙofofinsu, wannan shine sakamakonsa. Ba a je ko ina ba. Ba a je ko ina ba. Mu tausaya ma kanmu, Allah ya tausaya mana. Mu yi umarni ma kanmu da kyakkyawan aiki kafin mu yi ma wani umarni da kyakkyawan aiki. Mu yi ma kanmu nasiha kafin mu yi ma wani nasiha. Abin da kake cewa a bayar, kai ma ka bayar. Liyunfik zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfik mimma atahu Allah. Ka san ƴan uwanka wanda suke cikin kakanika, ka je ka taimake su. Ka san a danginka wanda ba su da abin da za su ci, ka je ka binciki halin da suke ciki. Yau idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shugaban halittun Allah gaba ɗaya, mai cutar da shi dai zo ya nemi taimakon annabi, annabi ya ba shi kyauta, tare da a gidan annabi babu abin da za a ci, amma annabi ya ɗauka ya bayar, mai cutansa, mai zaginsa, mai masa ɓatanci, ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, arne kenan. Annabi yana da tausayi. Wannan tausayin na manzon Allah da ɗabi'un manzon Allah da halayen manzon Allah shine fa ya tara al'umma duka suka bi manzon Allah fa. Ba yaƙi aka yi aka tilasta ma wani ya shiga musulunci ba. Ba yaƙi ba ne. Ba yaƙi ba ne. Babu yaƙi. Yaƙi a musulunci kare kai ne. Ba tilasta ma wani dole sai ya zo ya shiga musulunci ba ne. Ya kare kai ne. Hali ne da nagarta da wafa'i da tausayi da jin kai da rahama da sadarwa da yafiya. To yanzu ina muke, ina muke, ina halin manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam? To wannan kira ne na farko zuwa ga 'yan uwanmu talakawa, mu daɗa komawa zuwa ga Allah, mu yi ta istighfari, saboda istighfari maganin duk wani bala'i ne. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi min kulli dhanbin tawbati abdin zalimin la yamliku li nafsihi darran wala naf'an wala mautan wala hayatan wala nushura. Mi ta addu'a, mi ta addu'a, muna neman gafaran Allah. Sannan mu duba mu ga abin da za mu iya yi a ƙashin kanmu na sassauta ma junanmu raɗaɗi na wahalar rayuwar da ake ciki, mu yi. Karka ce kaza ya kasa, a'a, kaza ya kasa, gwargwadon abin da kake da shi. Ittaqillaha wala tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an tafriga min dalwika fi ina'il mustasqi. Ka ji tsoron Allah, karka ki aikata aikin alheri ka ce ai ya kasa. Ko da mutum ya zo shan ruwa ne, ka ɗibo ruwa ka zuba masa a ƙwaryarsa ya sha, ka yi haka da ka samu lada. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya ceto mu cikin wannan wahalar rayuwa.
Sannan kuma shugabanni, shi duk wani shugabanci yana da lokacinsa, yana da iyakansa. Allah shine malikal mulki, tutil mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Tulijul layla fin nahari wa tulijun nahara fil layli wa tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Shine Allah, shine malikal mulki. Duk wani mai mulki, mulkinsa zai kare ya bar na Allah. Duk zaluncin ka, zaluncin ka za ta kare ta bar adalcin Allah, ta bar rahaman Allah da jin kan Allah. Duk abin da kake takama da shi na ƙarfi, wannan ƙarfin zai gushe ya bar ƙarfin Allah. Wa huwal qahiru fawqa ibadihi. Saboda haka wallahi ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Ana maganan billions of naira, ana maganan miliyoyin kuɗi. Talaka bai taɓa sanin daɗin rayuwa ba a rayuwarsa. Kullum damuwarsa shine ya ci ya ƙoshi, bai samu ma ya ci ya ƙoshin. Kullum damuwan talaka shine ya kara ransa, ransa bai karu ba. To wallahi ku ji tsoron Allah. Allah Ubangiji yana nan a madakata, yana jiran ku. Ku tausaya wa mutane, ku buɗe ƙofofinku, ku duba ku ga yadda za ku kyautata, ku yi ihsani wa mutane. Duk abin da aka yi komin kashinsa na ɗauke raɗaɗi ga mutane, wasu da su ji sassauci, ko da kowa bai ji sassauci ba. Muna kira zuwa ga shugabanni da su ji tsoron Allah. Wannan shugabanci da ake yi sunanta dimokuraɗiyya. Dimokuraɗiyya kuma shine abin da ya shafi jama'a da abin da jama'a suke so. Saboda haka ku duba ku ga halin da jama'an nan suke ciki, wanda suka zaɓe ku, wanda wajen zaɓen ku wasu sun rasa rayukansu, wajen zaɓen ku an wuni a rana ana wahalhalu, wajen zaɓen ku an yi ta kai ruwa rana. To ku tausaya wa mutane, ku buɗe ƙofofinku a gare su, ku ga yanda za ku sadar da alkhairi zuwa gare su, domin wannan alkhairin shine abin da zai tarar da ku bayan kun koma ga Allah kun mutu. Wannan shine takaitaccen nasiha na da kirana zuwa ga 'yan uwanmu musulmi da kuma shugabanninmu, da fatan Allah Ubangiji ya sassauta mana, Allah Ubangiji ya dawo mana da natsuwar zuciya, Allah ya sassauta tsadan kayan abinci da more rayuwa. Allah Ubangiji ya dube mu da idon tausayi da jin kai ba don halin mu ba. Allah ya mayar da mu zuwa ga abin da shi ya fi mana alkhairi. Allah Ubangiji ya tausaya mana ba don son zuciyar da muka yi ba, ya dube mu da duban rahamansa da ya saba duban mu da shi, abin da muka yi na laifi kar a kama mu da shi. Allah ya tausaya mana. A ƙarshe muna roƙon Allah, Allah ya zaunar da Najeriya lafiya. A ƙasar Nijar halin da ake ciki, Allah ya daɗa sassautawa, ya daɗa kwantar da wutan fitina. Aqulu qawli haza wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya sada mu a wani halka daban.
Sheikh Imam Abubakar, Sheikh Imam Junaidu Abubakar Bauchi kenan a yayin da ya kira ga masu hannu da shuni da shugabanni, musamman a ƙasar mu Najeriya, da a taimakawa al'umma duba da irin mawuyacin matsanancin hali da aka shiga na tsadar rayuwa. Allah Ubangiji ya sa shugabanni su tausaya wa al'umma, su taimaka, musamman ga Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, a yi wani abu don a rage wannan matsayin mawuyacin hali da al'umma suka shiga. Allah ya saka da Imam Junaidu Bauchi da alkhairi da wannan nasiha da jan hankali da ya gabatar. Amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa tare da kawo muku karatattukan malamai don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.